Sunana Sani Ismail Tanga Dala, hadimi a tafiyar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu.
To, Honorable Sani Tanga Dala, a makon nan da muke ban kwana da shi a mun ga wato Sanata Kawu Sumaila da wasu jagorori a jam'iyyar NNPP, kamar taro ne na ɗaurin aure.
Eh, gaskiya ne.
Sun haɗu jagorori na jam'iyyar NNPP, kama da mai girma gwamnan jihar Kano da sauran jagorori. So a wajen taron, bayan kammala wannan ɗaurin aure, mun ga wani tsagi daga ɓangaren jam'iyyar taku suna wani batu. Shin me yake faruwa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka yi min tambaya, a taro mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya je ɗaurin aure na 'yar gidan mai martaba Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi na biyu, wanda aka ɗaura auren a fadar mai martaba Sarkin Kano Sunusi, wanda mai girma jagoranmu Sanata Kawu Sumaila ya wakilci wannan ɗaurin aure. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya wakilci wannan ɗaurin aure. Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya wakilci wannan ɗaurin aure, wanda a nan ne ina so maybe shi kake so ka tambaya, a nan har aka haɗu. To, alhamdulillah, gaskiya ne, a magana ce kusan ƙwaya uku. Shi wannan ɗaurin aure, 'yar gidan mai martaba Sarki Sunusi ce za a yi mata aure, kuma shi yaron nan da zai aure ta ɗan garin Sumaila ne, mahaifar sanatan Kano ta Kudu. Yaron ɗan garin ne. Kafin auren, ina so mutane su sani, mai martaba Sarki Sunusi ya gayyaci Kawu Sumaila, ya tambaye shi alaƙar wannan yaro da Sumaila, tunda ya ji an ce yaron ɗan Sumaila ne, ya kirawo sanata ya tambaye shi. Wannan an yi, mai martaba Sarkin Kano ya kira Kawu Sumaila ya tambaye shi. Kawu Sumaila, yaron nan, Kawu Sumaila ya gaya masa alaƙarsa da yaron nan. Na farko, yaron nan ɗan garin Sumaila ne, iyayensa 'yan garin Sumaila ne, kuma iyayensa, family ɗinsa na ɓangaren maza mutanen kirki ne, iyayensa na ɓangaren mata mutanen kirki ne. Hasali ma yaron nan, tsakanin gidan mahaifin yaron da gidan da Kawu Sumaila yake kwana, gida ɗaya ne ya raba su, gidan Malam Abba. Bacin mai martaba ya tambayi Kawu, Kawu ya gaya masa, sai mai martaba Sarki Sunusi ya ɗauko invitation na gayyatar ɗaurin aure, ya ce wa Kawu Sumaila, "Gashi ina gayyatar ka ɗaurin aure." To kaga mai girma Kawu Sumaila yana da hujja, yana da dole sai ya je wannan ɗaurin aure, tunda ɗaurin auren kamar nasa ne. To a wajen wannan ɗaurin aure ya je ya haɗu da waɗannan jagorori, da mai girma gwamna da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da wasunsu. Aka haɗu a gun wannan ɗaurin aure. Alhamdulillah, Kawu Sumaila, in ka lura za ga ai a baya ya zauna ma, ya zo kamar kusan a makare ya zauna a baya. Aka idar da ɗaurin aure lami lafiya. Mai girma sanata ya tashi ya gaisa da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, a bidiyon kowa yana gani. Bayan haka mai girma sanata ya gaisa da sarki, ya masa Allah sanya alkhairi. Na uku, mai girma sanata sun tsaya da mai girma gwamna, suna gaisawa, suna magana. Kawu zai yi masa godiya ta cewar ya je Rogo, mai girma gwamna ya je Rogo ya buɗe wani asibiti wanda sanatan ya gina, har yake yaban mai girma sanata. Suna wannan magana, sai ga wani bawan Allah, wani dattijo wanda aka fi sani da Ɗan Halilu, Halilu Ɗan Halilu, Halilu Gulli ko Ɗan Halilu ne ake kiransa, a Sumaila yake. Dattijan nan baya gani sosai. Wannan dattijan, bari a gaya wanda bai sani ba ma ya sani, yaro ne, yaron mahaifin Injiniya Abba Kabir Yusuf ne. Lokacin da injiniya a mahaifin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi aiki a Sumaila, to wannan dattijan yaransa ne, yaron mahaifin Injiniya Abba Kabir Yusuf ne. Kuma wannan dattijan kusan shi yake kai su Injiniya Abba Kabir Yusuf ba makaranta. Wannan ina gaya ma wani dan abu ne ga waɗanda ba su sani ba. Shi mai girma gwamna ya sani domin yana jina. Sai aka haɗu, ana haɗuwa sai ga dattijan nan, tunda ba gani yake ba, sai ya riƙe mai girma gwamna, sai yake cewa ina ta so in ganka, kaza kaza kaza. Suna barkwanci, suna magana. Bacin sun tsaya da kawun nan da gwamna suna gaisawa, sai kawu yake cewa, a gwamna ne fa ka riƙe hannunsa. Sai dattijan ne yake cewa, a aka ƙyale shi, na daɗe ban gan shi ba, ina neman sa. Sai mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a wajen sai yake gaya dattijan nan, ka san waye wannan ko yake magana? Sai ya ce a'a. Sai ya ce Kawu Sumaila ne. In ji Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gaya dattijan nan. Sai dattijan ne ya ce, a Kawu Sumaila, to ai kai Kawu Sumaila, kai nake ta nema ka kawo ni gun Injiniya Abba Kabir Yusuf, ban ganka ba. Sai ake wannan barkwancin a wajen nan, suna tsaye ana maganganu, har Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko ₦100,000 ya bashi a wannan waje, saboda dattijan ya shigo da takalminsa a hannu, ya riƙe takalminsa saboda fada ya shiga, ya riƙe takalminsa a hannu. To wannan abin da yake har suna magana ana maganganu da kawu, duk wanda ya kalla zai ga kawu yana ta dariya, suna wasa da dariya. Iya abin da ya faru a wannan wajen kenan, banda wannan ba abin da aka yi a wajen nan. Amma bayan an gama an tafi, kowa ya yi tafiyarsa, kwatsam sai a social media, musamman 'yan Kwankwasiya, sai suka ɗauko abubuwa kamar wannan maganganun da ake yi. Za ka gani sun ɗauko suna ta kalamai marasa daɗi, suna butulci, suna kaza. Wani dattijo ya haɗu da kawu yana gaggaya man maganganu, ko ya so ma ya maka kaza, ko ya so ya kaza, wasu ma har da maganganu a kafafen yaɗa labarai. To abin da nake so in ja kunnen ku, ku sani, idan a matsayinka na ɗan musulmi, duk abin da za a yi ka faɗa alkhairi ko kai shiru, haka manzo Allah ya ce mana.
To Honorable Sani Tanga Dala, baka ganin cewa a kwanakin baya ku ɓangaren ku na Sanata Kawu Sumaila da ɓangaren Kwankwasiya a jihar Kano an ja tunga, hakan bai rasa nasaba da wannan abu da ya faru?
To ai ba wani abu ne ya faru. Wannan abun me ya faru? Ai ka ajiye wannan abu ya faru, tunda ba wani abu aka yi ba. Wannan propaganda ce ake yin ta, ake ta watsa ta. Abin da ya sa muke so mu gaya mutane abin da ya faru ne, ba wai muna shayin wani abu ba ko tsoron wani abu. A'a, abin da ya faru, mu duk abin da ya faru na gaskiya ne a wajen za mu faɗa, in na ƙarya ne ba ma layin. To wannan abin da ya faru shine muka fito muka gaya wa duniya duk wannan shirman da ake na social media ƙarya ce. Wannan abin da muka gaya ma shi ya faru. Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ji na, shine zababben gwamnan jihar Kano. Wannan abin a gabansa aka yi shi. Wannan dattijan ma yaron gidansu ne, in baka sani ba, su ku da baku sani ba, shi yake kai su Injiniya Abba Kabir Yusuf lokacin suna ƙananu, yake kai su makaranta. Ya daɗe bai gan shi wani suka haɗu kuma ake wannan barkwancin, har aka gaya masa wannan kawu ne, bai ma gane shi ba tunda baya gani sosai. Ya riƙe hannun kawu yake cewa, kawu, ai kai nake nema dama kai ni gun Abba ma ban ganka ba, na daɗe ban ganka ba. Wannan abin ya shi abin da ya faru. Abin da yasa nake gaya ma haka, ba wai muna tsoron ko wani abu ba. Su wayannan masu son marasa son zaman lafiya su nake so in gayawa a matsayin su, yawancin su yara, wasu masu tasowa, wasu su da hankalinsu. Ku dinga ɗaukar abin da za ku dinga faɗa saboda gobanka baka san me za ka zama ba, baka san me za ka zama ba. Ya kamata ku dinga sanin abin da za ku dinga rubutawa ko ka abin nan ko ka faɗa. Sannan
Amma Honorable, menene ya ja hankali wajen ku zo kuma yadda martani duba da
Tsaya, tsaya. Ai mun ga abin ne an ɗauke shi kamar wani abu ana ta yayatawa, ana ta wani abu, kuma abin da bai kai ya kawo ba. Ba wai martani ba ne, muna gaya mutane abin da ya faru ne. In martani za mu faɗar, ai bakin mu ka san mun iya faɗan martani, ba muke tsoro ba, ma shakkar kowa. Kuma duk wani mai tunanin wai Kawu Sumaila a hannunsa yake neman wata biyan buƙata, kowaye shi ne maka, kowaye duk girmansa, kaf ɗin Kwankwasiya daga ƙasa har sama, ina gayawa ban cire kowa ba. Duk wani mai tunanin wai Kawu Sumaila a hannunsa yake neman wani abu, to dan Allah dan Annabi, kowaye shi ya riƙe abin, kar ya ba kawu, domin kawu ba a hannunsa yake neman abu, a hannun Allah yake nema.